Ɗanta ko ta kawo ɗiyarta marainiya, to za mu kawo kayan ɗinkin su gobe, saboda azumi yanzu yau 18, kin ga malam ya fara haɗa kayansa gaskiya. To gobe za mu ba su, za mu sallami mata kawai, banda 'ya'ya maza, saboda suna da yawa, sun fi 600 marayu. An gane? Ina fata ana fahimta. Don Allah a kawo yara marayun nan mata gobe insha Allah, sai mu ba su ɗinkin su, sai a je a fara shirin sallah in Allah ya sa yadda. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alheri. Malam, da fatan an tashi lafiya. Malam, ga tambaya na kamar haka. Malam, na yi allura ne na planning, amma yana min wasa da jini, jini na yana bi na. To amma malam, yaya azumi na yake da kuma sallah na? Don Allah a min ƙarin bayani. Ba komai, daman na yi bayani a cikin karatu. Yana daga cikin matsalar shi amfani da planning ɗin, yana iya canja miki yanayin jini. Sai ki kula da al'adarki, kwana nawa kike a wata? Kwana 7. Sai ki ci gaba da kula da kwana 7. Daga bayan kwana 7 ɗin nan za ma ki ga jinin yana ta wasa yana zuwa. To ba ruwanki da shi, ki ci gaba da sallan ki, ci gaba da azumin ki. Kar kai ma ki irin wancan mata da aka yi wajen kwana 20 da wani abu ba ta azumi ba sallah. Da haka baya ba zai hana sallah ba, ba zai hana azumi ba, ba zai hana alakar aure ba. Ki dai ki nemi magani, Allah warkar da ki. Wannan daga TikTok ne, cikin masu kallon mu a TikTok suka yi tambaya. Da fatan ka tashi lafiya. Malam, wata ce ta haihu ba ta kwana 40 ba sai ta daina jini, sai wata rana ɗaya sai ya zo kaɗan, kuma gashi tana azumi, ba ta karya ba kuma ba ta ƙi sallah ba. To malam, menene hukuncin wannan ranar? Asali abinda malamai suka ce, jinin biki gejinsa, tsawonsa kwana 40 ne. Daga ranar da mace ta haihu to sai ya yi kwana 40 yana zuwa, ga wanda jini yake zuwa mata da yawa. Ina fata ana fahimta. To amma akwai wanda zai iya ɗauke mata a sati 2, akwai wanda zai iya ɗauke mata a sati 3, akwai wanda zai iya mata kwana 10, akwai mai kwana 3 ma. To wannan ya danganta ga irin matar ya take. To a nan gurin za ki duba ki gani, lokacin da kika ga alamun ɗaukewa, alamu na ɗaukewa ya tabbata, bushewar gaba, alƙasatul baida, wani fari-fari da mace take gani a gabanta, da sauran alamomi, da zuwan jini ruwan ƙasa-ƙasa, hanta-hanta ruwan ƙasa-ƙasa haka, wannan duk alama ne ɗauke jini. In kin ga wannan ya zo, to jininki kam na biki ya ɗauke. Wannan wanda ya zo rana ɗaya ɗin ɗis kaɗan, in kin lura za ki ga bai da sifar wancan jinin, to ya zama sauran datti ne da bai fita ba, shine kawai ya fita. Tunda kin ga alama gaba ɗaya a can, har kika yi wanka kika fara sallah, kenan wannan jini ba jini ne na biki ba, da zai hana sallah ba, bai zai hana azumi ba. Kin yi tunani, kin yi daidai da baki kare azumi ba, baki daina sallah ba. To amma in kuma daman kin kama sallah ne ba tare da kin ga alamar ɗaukewa ba, ba kin ga alamar ɗaukewa ba, babu alamar ɗaukewa da ke gani. Sannan abu na biyu, jinin ya zo kuma kika ga irinsu ɗaya da jinin da ya gabata, to kin ga wannan yana nuna cewa jinin naki ne na biƙe bai ƙare ba, ke kika masa gaggawa har kika je ka kama sallah kika kama azumi. To kenan zaki jira shi sai ya gama zuba, kin ga alamu na ƙarewar jini, sai ki yi ci gaba da sallah, ki ci gaba da azumi. Ku rinka tambayar malamai, ku rinka zuwa makaranta, don matsalolin jinin nan suna da wahala ƙwarai da gaske. Allah mana afuwa. Malam, da fatan kana lafiya. Don Allah malam a taimaka min da addu'a, yana fama da matsalan bugun zuciya da asma. Wani lokacin sai numfashi na ya tsaya cak, ko sallah nake yi sai na sa hannuna na danne kirjina, ba na samun in yi karatu, da kuma ciwon kai mai tsanani malam.
Ƙafofina kuma ciwo suke, sai in ji kaman cinnaku suna yawo a cikin ƙafofina. Malam, da Allah a taimaka mini da addu'a. Ya Allah ka bata lafiya. Gaskiya wannan baiwa Allah fa kin tara abubuwa, baki da lafiya fa. Ki je asibiti, ki je ki samu likita ki masa bayanin wannan larurori, a ɗora ki akan wani magani. Ya za ki zo numfashin ki yana ɗaukewa ba za ki je asibiti ba? Kuma kin ce kafafuwan kina jin kamar cinnaka yana cizon ki kullum. Kin ga wata ran ya zo da ƙarar kwana, in numfashin ya tsaya fa za ki wuce ne kawai. Ki je asibiti da Allah. Allah ya baki lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Kuma in kin samu dama a kawo ruwan addu'a, sai a miki addu'a ki ci gaba da sha, sai ki haɗa da wannan. Allah ya warkar da ki, Allah ba da lafiya. Malam, Allah ya ji kan iyaye. Ina da ƴan uwana, ƴan uwan babana, baffanaye na kenan. Babana ya rasu, suna da shi. Idan mutum yana da wani damuwa amma ba za su taimaka masa ba, sai dai su ta taimakon 'ya'yansu. Ma'ana wannan tana gidan baffanayenta, 'yan uwan babanta suna da hali amma ba sa taimakonta, sai dai su taimaki 'ya'yansu. To kuma ta ce dukiyar mahaifina yana hannunsu amma ba za su taimaka min ba, kuma ina buƙatar taimako, kuma wanda nake tare da shi ba shi da ƙarfi. Malam, ina buƙatar addu'a. Idan na tambaye su ba sa bani kuɗin. Ha, na sauƙi. Yanzu wannan ubanta ne ya mutu, ‘yan uwan baban suka karɓi dukiyar uban. Kin san haka ake yi. Sai babanka ya mutu, ya kamata a baka gadon ka, ba za a baka ba. Sai wani ƙanin babanka mai shegen wayo mai son kuɗi, ko wani babbanka wai shi ya fi ka son kuɗinka, sai ya karɓe. Wannan zalunci ne wallahi. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Masu cin dukiyar maraya da zalunci, wallahi wuta suke ci, inji Allah. Duk babban da ya riƙe dukiyar maraya ya ƙi ya bata, yana cin wuta balbal ne. Kuma ina baki shawara, in kina da miji ki haɗa kai da miji, ki je lalle a musu magana a baki hakkinki. Yau sai yaushe in ba baki ba sai yaushe, sai kin shiga kabari? Yaya kina matar aure kin girma, wani babban ki zai ce wai wai ya riƙe miki dukiyar da baban ki mutu ya bar miki. Shi yana can yana hidima wa 'ya'yansa da dukiyar ubanki. Ke kina cikin buƙata, mijinki mai ƙaramin ƙarfi talaka. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Kar ki daina tambayan su ko me zaki, wallahi ki tambaye su. Wasu har tsafi fa suke su cinye maka kuɗin ka, su hana ka magana, a rufe maka baki. Wallahi da kin gansu gaban ki faɗuwa zai ta yi. Kwanan nan wata ta yi min magana, ta ce wallahi malam, yan uwana dangin ubana wallahi aikowa suka yi a kashe ni saboda su hana ni gadon ubana, dan na tambayi gado na. Ta ce ubana ya bar min kuɗi na fitar hankali, amma dangin babana sun riƙe kuɗin nan, ni kuma uwata ta mutu, uban ya mutu, uwar ma ta mutu, ba da kowa. Ta ce wallahi malam, na nemi dukiyar nan raina suke nema, ka taimaka min da addu'a. Don Allah mu mata addu'a wannan bayan Allah, Allah kubutan mata da hakkinta. Ya Allah ka taimake ta akan waɗannan azzalumai. To wannan wanda ya riƙe kuɗin wannan baiwar Allah da sunan ya riƙe mata gado, a gaya masa cewa cin gado bala'i ne, cin gado wuta balbal ne, cin gado kwashe albarka yake a rayuwar ɗan adam. Ku mayar wa 'ya'ya magada dukiyarsu. In ƙananan yara ne a yi rubutu, a sa lauya ya shigo a yi rubutu. In sun fara wayo sun yi hankali, a ɗauki dukiyarsu a basu. Yaya mutum da ubansa ya gama wahala ya mutu ya bar masa dukiya, za ka zo ka riƙe wai kai kana ƙanin baba? Ai ba daidai ba ne. Wani ƙanin baban ma fa bai damu da kai ba, sai da uban ne ya mutu zai zo ya nuna maka wai wai shi ɗan uwanka ne. Kuma idan kana cikin taimako bai zai taimake ka ba. Ya riƙe maka kuɗi, ya barka cikin yunwa, kana cikin wahala, bai zai taimake ka, musamman ma ya mace. Ba daidai ba ne. Da aka kin tafi kotu in ba su baki ba, ki samu wani alƙali mai adalci, ki je ki fashe mai da kuka a gida bayan isha'i bayan da, ko ki je ki gaida matar alƙalin, ki fashe mata da kuka, ki ce don Allah ki min arziki a dan fito min da hakina. Ke ma in na karɓa zan dan do in duba ki. A kwata miki hakinki. Ha, mutuwa akwai tonon asiri malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wata baiwa Allah da ta yi aure wata 3 da aurenta. A halin yanzu gobara ta cinye kayan ɗakinta gaba ɗaya, kuma ita marainiya ce, tana neman taimako. Allah ya ba da ikon taimakawa. Ta Ubangiji Allah ya mayar mata da alheri, Allah ya mayar mata da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan hali da take ciki na maraici kuma ga gobara, ya Allah ka bata mafita, Allah ka taimaka mata. Kuma wanda ta ji tana ganin za ta taimaka mata, za a nemo ta, yan hizba su bincike ta a tabbatar ko yan tsummo karan kayan sawa ne aka bata, an taimaka. Sannan kuma sauran larurori kuma sai mijinki shi ma ya shiga gari ya nemo miki taimako. Ba za ki sake kafa ba ne ki zo mana nan, mijinki shi ma kuma yana can. A tunda an yi gobara iyayenki marayu ne, to mijinki shi ma sai ya fita ya je fafato. Eh, Allah ya ba da nasara, Allah ya raba mu da gobara. Tambaya ta ƙarshe, Allah ya sa maka albarka, amin. Allah ya saka maka da gidan aljanna, amin. Malam, ina so ka ja hankali akan mata masu yin gaba. Malam, ina da makociya, amma wallahi ban san me na mata ba, ba ta amsa sallama ta, ba ta bai ta gaisuwa ta. Kuma ko da ina tsaye da wani wanda ta san shi ne, to shi ma ba za ta amsa masa gaisuwar ba. Ma'ana inda za a yi mata magana ba za ta amsa ba. Kuma malam, kullum tana zuwa tafsirinka. To har ma an faɗi ma inda take ma, amma ba zan faɗa ba. An ce ga ta can tana ɓangaren guri kaza. To ba damuwa, Allah rufa asiri. Kawai dai mun sha yin karatu da kowa, mun yi bayani cewa gaba haramun ne ko? Yawwa, a daina yin gaba, annabi ya hana gaba. Kuma in kai gaba da mutum ba abin da fa za ka rage shi da shi, kai ne kake ragar kanka. Iyakaci tsakaninka da mutum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kai masa sallama, yayi gaba, kai ma kai gaba ko? Allah ya muku albarka, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan iyaye. Za mu dakata anan insha Allah ta'ala sai gobe. Yanzu a rinka dan zuwa da wuri insha Allah. Zan yi ƙoƙari in dage in daure in fara karatun nan da wuri, saboda mu samu ɗan kyaututtukan da za mu bayar, mu dan ci moriyar lokaci mu babbayar insha Allah. Ina muku addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan magabata, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wannan yarinya da ta musulunta ana neman ta ta zo ta karɓi 15 ɗinta. In ba ta zo ba kuma fa za a san yadda za a yi daga nan zuwa gobe, dan na sa akwai masu buƙatar 15 ɗin a nan da yawa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.